ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba, muna cikin tafsirin Suratul Baqara, aya lamba ta 230, inda Allah mai girma da ɗaukaka ke cewa: "At-talaqu marratan." To, idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata muka ce karatunmu na yau za mu yi bayani ne kan at-takhyiru fi talaq, ma'ana ba wa mace zaɓi wajen shika. Ka ba wa mace zaɓi tsakanin aurenta da wani abu ayyananne. Maluma suna kawo ta'arifinsa, suna cewa: huwa an yukhayyira ar-rajulu zawjatahu baina an tabqa ma'ahu wa baina fi'li shay'in mu'ayyan. Ma'ana, namiji ya ba wa matarsa zaɓi tsakanin ta ci gaba da zama da shi ko ko ta zaɓi wani abu ayyananne. Ka an yaqula laha, kamar ya ce mata: "Anti mukhayyaratun, imma an tatruki al-amala kharij al-baiti aw tufariqini." Ma'ana ya ce, to na baki zaɓi, imma ki bar aiki. Ma'ana misali kamar matan ma'aikaciya ce a waje, kullum tana fita ta je wajen aiki, sai mijin ya ce, to na baki zaɓi, imma ki daina aiki ki zauna da ni, ko ko ki rabu da ni ki kama aikinki. Falaha an takhtara ma tasha. To a nan mace tana zaɓin abin da ta ga dama. Idan auren take so, ta zaɓi mijinta ta ci gaba da zaman aure da shi. In kuma aikinta take so, ta zaɓi aikinta ta rabu da miji. Shin hakan yana inganta a shari'a? Eh, yana inganta. To asalinsa dai shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Ahzab, inda Allah yake cewa: "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha, fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dara al-akhirah, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima." Ma'ana a nan Allah Maɗaukakin Sarki yana fiskantar da zance ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa, ya kai annabi, qul li azwajika, ka ce wa matekunka, in kuntunna turidna alhayata dunya, in dai kun kasance kuna son rayuwar duniya, wa zinataha, da ƙyalƙyalinta, to fata'alaina, ku zo ga baki ɗayanku, umatti'kunna, in daɗaɗa muku zuciya, sa'annan wa usarrihkunna, in sake ku sarahan jamila, shika mai kyau. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, in kuma kun kasance kuna son Allah da manzonsa, wa daral akhirata, da kuma gidan lahira, to fa inna Allah, lallai ku sani Allah, a'adda lil muhsinati minkunna, ya tanadar wa masu kyautatawa daga cikinku, ajran, wani lada, aziman, mai girma. To kun ga a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ba wa matekunsa zaɓi. In rayuwar duniya suka zaɓa, to shi kenan, Allah ya ba shi daman ya sallame su, bi ma'ana ya sake su. In kuma sun zaɓi Allah da manzonsa, za su yi haƙuri da irin rayuwa na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan kuma su zauna da shi. To wannan aya tana tabbatar mana da cewa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gida ne wato na miskin, yani baitu sakan, ba gida ne wanda ake jin daɗi a ciki ba. Har Kai Nana Aisha radiyallahu anha tana cewa ana ɗiban wani watanni 2 ba a ɗora sanwan abinci a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In huwa illa tamru wal ma, abinda ake ci dai shine dabino da kuma ruwa. To abinda muke so dai a cikin waɗannan ayoyi, ba wa mace zaɓi tsakanin ta zauna da miji ko ta zaɓi wani abu daban ja'izi ne. To idan hakan ya faru, menene hukunci? Idza ikhtarat zawjaha aw raddat al-khiyar lam yaqa alaiha talaq. A lokacin da miji ya ce wa matansa, ki zaɓi tsakanin zaman aure ko ko aiki. Idan ta zaɓi zaman aure ko ko ta mayar masa da zaɓinsa, shika bai auku ba. Shika bai auku ba. Wannan shine abin da jumhurin maluma suka tafi a kai, daga cikin sahabbai da tabi'ai, daga cikin su har da limaman mazhabobin nan guda huɗu. Shika bai auku ba, saboda ba wa mace zaɓi kawai baya aukar da shika. Idan ta yi zaɓin ma, shikan ba zai auku ba sai namijin ya yi shika, kamar yadda za mu gani a gaba. Imamul Bukhari ya fidda hadisi cikin sahihin littafinsa, hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, qalat, ta ce, khayyarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fakhtarna Allah wa rasulahu falam ya'udda dhalika alaina shay'an. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu zaɓi tsakanin mu ci gaba da zama da shi ko ko ya sake mu. Sai ta ce sai muka zaɓi Allah da manzonsa. To manzon Allah bai lissafa wannan wani abu a kanmu ba, bi ma'ana ba a ƙidaya wannan cikin lissafin shika ba. To wannan yana gwada mana cewa idan mace ta zaɓi kanta, bi ma'ana ta zaɓi ta yi aiki, wannan yana gwada rabuwa ne. In kuma ta zaɓi zama da mijinta, wannan kuma yana gwada ci gaba da zaman aure. To shin idan mace ta zaɓi aikinta misali, zaɓin kawai yana aukar da shika ne, ko ko za a buƙaci mijin ya firta ya ce na sake ki? To zaɓi kawai baya aukar da shika. Bi ma'ana idan miji ya ce wa matarsa, in ma ki zaɓi zaman aure ko ko ki zaɓi aikinki, sai ta ce na zaɓi aikina, shin ta saku ne ko ko akwai igiyan aure a kanta? Jumhurin maluma sun kace in ta zaɓi aikinta a kan aure, wannan zaɓi ɗin ba zai tabbatar da shika ba, sai idan mijin ya ce to tun da ke kin zaɓi ainihin aikinki, to je ki na sake ki. A wannan lokaci shika ya sha. Ba domin komai ba, sai domin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ma'ana lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa ainihin matekunsa zaɓi, in ma su zauna da shi ko ko ya sallame su sallama mai kyawu, sai ya ce to bayan kun yi zaɓin ɗin, to fata'alaina, ku zo in daɗaɗa muku zuciya, sa'annan in sallame ku sallama mai kyau. Maluman tafsiri suka ce ai ba'dal ikhtiyari, shika yana zuwa ne bayan mace ta zaɓi aikinta. Bayan ta yi zaɓi, to a wannan lokaci sai miji ya shika. Ta isa kuma ta yi zaɓin ya ce to na fasa ma baki zaɓin, a ci gaba da zama, shikenan shika bai sha. Misali kai ne ka ce wa matanka ko aikinki ko aure, ta ce to aikina, sai ka ce to zaɓin ma gabaki ɗaya na fasa, ki ci gaba da aikinki mu ci gaba da zaman aure. To in kuma ta ce na zaɓi aikina, to a wannan lokaci shika ba zai sha ba sai idan ka ce to tun da ke kin zaɓi kanki, to je ki na sake ki, to wannan shika ya sha. To abinda muke so a riƙa a nan, mujarradin zaɓi, idan mace ta ce na zaɓi kaza, wannan ba shika ba ne. Sai a lokacin da mijin ɗin ya ce to na yadda da zaɓinki, na sake ki. Kenan mace tana iya idan miji ya ba ta zaɓi, ta ce to ni ban ɗauki zaɓin ba, mu sasanta dai in ci gaba da aikina mu ci gaba da zaman aure, ja'izi ne, aurensu yana nan. Ko ko ta ce to na zaɓi aikina, Ja'izi ne mijin ya ce to ni kuma na fasa wannan zaɓi. To abin riƙawa a nan sai miji ya furta ya ce na yi shika. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce shika sau biyu ne. Idan mutum ya cikita na uku, kamar yadda za mu gani, sun rabu babbar rabuwa. Sai Allah ya ce bayan namiji ya yi shika sau biyu, Allah ya ba shi shawarwari guda biyu. Na farko Allah ya ce fa imsakun. Mai tafsiri ya ce ai fa'alaikum, yana wajaba a kanku ya ku mazajen nan, imsakuhunna, riƙe matekun nan, ba'dahu, bayan shika na biyun nan, bi an turaji'uhunna, ta yadda za ku komo da su ƙarƙashin igiyan aurenku, bi ma'arufin, da alkhairi. Me ake nufi da bi ma'arufin? Mai tafsiri ya ce ai min ghairi dirarin, ba tare da cutarwa ba. Bi ma'ana kada ka saki matanka sa'annan ka dawo da ita da aniyan ka cutar da ita, kamar yadda za mu gani a aya ta gaba. Au koko tasrihun, ku sallame su, ai irsalun lahunna, ku sallame su bi ihsanin, da kyautatawa. Wannan ya gwada mana baya daga cikin mutuncin mutum ya saki mace haka kawai ba tare da ya kyautata mata ba. Akwai darasin da za mu gani a aya ta mai zuwa wanda ake kira da mut'atut talaq. Ma'ana idan ka saki mace ana so ka yi mata alkhairi mai ɗumbin yawa ta tafi da shi. Wannan shine mutunci. Abinda addini ya koyar kenan. Ba a shika da cin mutunci. Kamar yadda muka gabatar, shika halalun ne. Wanda ya shika ba za a ce ya aikata haramun ba. Amma idan kai shika tare da cin mutuncin mace, to a nan ka saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ba zai barka ba, Allah zai kama ka. Ya kamata a san cewa Allah shi baya mantuwa, jinkirtawa yake, amma baya mantuwa, baya bari kuma. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Ma'ana dukkan wanda ya ci mutuncin matarsa, kada ya ɗauka cewa Allah ya bari. A'a, tana yiwa ita ta haƙura, dangoginta sun haƙura, ka ci mutuncinta, to ka tabbatar yana rubuce. Allah subhanahu wa ta'ala zai bi mata kadi. Abinda Allah ya ce a nan, fa imsakun bi ma'rufin, ko ku riƙe su da alkhairi, ku yi zaman aure da su zama na mutunci da girmamawa. In hakan ba zai samu ba, au tasrihun bi ihsani, ko ku sallame su da kyautatawa. Mut'atut talaq. To Allah ka ba mu iko, Allah ka tsarkake zukatanmu. Wala yahillu lakum, Allah ya ce baya halatta gare ku, ayyuhal azwaju, ku mazajen nan, an ta'khudhu, ku ɗauka, mimma ataytumuhunna, daga abinda kun ka ba su, su matekun nan, minal muhuri, na daga sadaki da kuma sauran kayayyakin aure, shay'an, wani abu, idza tallaqtumuhunna, idan kun sake su. Haramun. Idan ka saki mace, bai halatta ba ka ɗauki tsinke daga cikin abin da ka auro ta da shi. Saboda wasu suna aikata haka. Dukkan abin da kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani a kai, to akwai masu aikatawa daga cikin bayinsa. Shine Allah ya ce idan dai kun yi shika, to baya halatta ku ɗauka daga ainihin abin da kun ka ba wa matekun nan wani abu ko da tsinke. Da zaran an ɗaura aure tsakanin miji da mace, da zaran ya sa ta a zani, to ko da duk duniyan nan ya haɗa ya aure ta da shi, ya halatta gare ta. Baya halatta gare shi ya ɗauki ko da tsinke ne daga ciki. To in kuma ya aure ta bai sa ta a zani ba, ya sake ta, wannan kuma za ta ɗauki rabin abin da ya aure ta da shi. Fa nisfu ma faradtum, za a ba ta rabin ainihin abin da ya aure ta da shi, in ma ya buƙata. In kuma bai buƙata ba a gaban ɗin ma Allah ya ce abin da ya fi kan ma ka yafe mata, ka bar mata dukkan abin da ka aure ta da shi ɗin, ka bar mata ko da baka sa ta a zani ba. To shine a nan Allah ta'ala yake cewa wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Baya halatta gare ku ya ku mazaje ku ɗauka wani abu daga cikin abin da kun ka ba su na kayan aure. To illa an yakhafa alla yuqima hududallah.
Illa an yakhafa, face idan sun ji tsoro. Suwa a nan ana nufin miji da mata. Shine mai tafsiri ya ce ai azzaujani, ma'auratan guda biyu sun ji tsoro Allah yuqima hududallahi, kada ba su tsayar da iyakokin Allah ba, kada ba su tsayar da dokokin Allah ba. A nan shine maluma suke cewa aure ga baki ɗaya dokoki, dukkan kuma wanda ya wasa da dokokin Allah Maɗaukakin Sarki azzalumi ne, azzalumi kuma baya shiga aljanna. Hujjansu kuma shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki illa an yakhafa Allah yuqima hududallah, sai idan mazajen ma'auratan guda biyu, ma'ana miji da matan, sun ji tsoron kada ba su tsayar da dokokin Allah ba. Kenan mijin da baya ciyarwa ya taka dokan Allah Maɗaukakin Sarki. Mijin da baya warkarwa ya taka dokan Allah Maɗaukakin Sarki. Miji mai cutar da matansa, kowane irin cutarwa ne, ya taka dokan Allah Maɗaukakin Sarki. To ai abin nufi la ya'tiya bima haddahu lahuma min al-huquqi. Ma'ana miji da matan ɗin sun ji tsoron kada ba su kawo abin da Allah ya iyakance musu na daga haƙoƙi ba. Ina ganin a ayan da ta gabata, ayan wal mutallaqatu, mun yi bayani kan haƙoƙin miji akan matansa da kuma haƙoƙin mace akan mijinta. To a lokacin da ma'auratan guda biyu suka ji tsoron kada ba su kawo ainihin dokokin Allah a rayuwar aure ba, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su mafita. Menene wannan mafita? Allah ya ce to fa in khiftum alla yuqima hududallah. Fa in khiftum, idan kun ji tsoro. Kun ga uslubin Alƙur'ani ke. A can a farko Allah Maɗaukakin Sarki ya ce illa an ya khafa Allah yuqima. A nan ana magana ne da miji da mata, saboda alifu a nan ana kiransa da alifu tathniyati, ma'ana alifi ne wanda yake gwada ana magana da mutane guda biyu. Sai Allah ya juya akalar zancen ɗin ya mayar ga ainihin waliyan miji da kuma waliyan mace. Fa in khiftum, idan kun ji tsoro, ku suwa dangogin miji da kuma dangogin mace, Allah yuqima hududallahi, kada ma'auratan nan guda biyu ba su tsayar da dokokin Allah ba, to fala junaha alaihi ma, babu laifi a kansu su ma'auratan nan, fi maftadat bihi, cikin abin da matan ɗin ta fanshi kanta da shi. A nan uslubi na Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya dunkule mutane uku a waje guda ɗaya. A nan Allah ya ce fa in khiftum, idan kun ji tsoro, fa in khiftum antum, idan kun ji tsoro ku iyayen miji ko iyayen mace, Allah yuqima hududallahi, kada ma'auratan miji da matan ba su tsayar da dokokin Allah ba, fala junaha alaihima, babu laifi a kansu su duka biyu ma'auratan, fi maftadat bihi ai hiya, ma'ana cikin abin da ita matan ta fanshi kanta da shi, ma'ana zobe kenan. To anan akwai wani babban hikima, yan uwa. Dole ne in aka yi aure, iyayen mace da iyayen namiji su sanya ido kan wannan aure. Wannan karantarwan Alƙur'ani. Kai mahaifi, ba kawai domin ka aurar da yarinyar ta tafi za ka rufe ido ba ka bincikan me ke gudana a kanta ba. Addinin Musulunci ya baka dama ka binciki wace irin rayuwa 'yarka ke yi a gidan mijinta. Kana da daman wannan bincike. Hakanan kai mahaifin miji, kai ma addini ya baka daman ka binciki wani irin riƙo ɗanka yake yi wa 'yar mutane, saboda doka ne Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a kanmu gabaki ɗaya. Kenan aure abu ne wanda yake buƙatan kulawa. Idan ana yawan kulawa da aure, ba ka ga ana iya samun saɓani mai yawa tsakanin ma'aurata. Amma a lokacin da ba a kulawa da aure, iyayen miji ba sa ainihin umurtan mijinsu da alkhairi, iyayen mata ba sa ainihin umurtan ‘ya'yayensu da alkhairi, to sai ka ga auren ba yi nisa. In ko ya yi nisa, To sai ka ga ba zai kasance cikin daɗi ba. Amma a lokacin da ma'auratan gabaki ɗaya suka tabbatar da cewa iyayensu sun sanya musu ido akan wannan aure nasu, to haƙiƙa za a yi zama mai kyau. Kenan yana da kyau ɗan uwa, musamman iyayen yara mata, ku kula musamman da ‘ya'yayenku a gidan mazajensu, saboda ba kowane namiji ne yake da ainihin hali da kuma karimci na girmama mace ba. A cikin mazaje 10 sai ka samu guda ɗaya, ko in yayi yawa ka samu guda biyu wanda ya san darajar ‘ya mace, yake girmama ta yadda addini ya yi umarni. Saboda haka Allah ya ce fa in khiftum, idan kun ji tsoro ku, ma'ana iyaye a nan ake magana, idan kun ji tsoro kada yaran nan ba su tabbatar da dokokin Allah a rayuwarsu na aure ba, to babu laifi a yi zobe. Babu laifi mace ta ce to yanzu tun da ke zama ya ƙi daɗi tsakanina da kai kuma ka ƙi ka sake ni, zan biya ka sadakinka. Dukkan abin da ka aure ni da shi na sadaki zan biya ka shi, ka sallama mini. To wannan shine abin da zai kasance darasinmu na gobe, bi ma'ana alkhul'u, zobe kenan. To Allah ya samu dace. To a taƙaice dai tunda muka fara karatun wannan aya na at-talaqu marratani, zancen shika kawai muke ta yi. To shika mun kawo wasu fuskoki na shika wanda ke gudana a tsakaninmu, ko kun ce wanda na sani yake gudana a tsakaninmu, wannan shine na yi bayani a kai, saboda akwai fuskoki na shika da yawa. Wani fiskan ma idan ka ji sai ka yi mamaki, ka ce mutum musulmi mai tsoron Allah mai tausayi zai iya aikata haka, sai ka yi ta mamaki ƙwarai da gaske. Alhalin ko abu ne wanda yake aukuwa tsakanin mutane. To yana da kyau a san cewa shika ba mafita ba ce. A ƙarshe ne ake zuwa ga yin shika, ma'ana an bi tafarku gabaki ɗaya an kasa samun mafita, to a nan sai a je ga rabuwa. Wannan shine ƙarshen al'amari. To idan kaga an je ga rabuwa kuma, to iyaye ba su yi aiki da faɗin Allah fa in khiftum ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya iyaye cikin rayuwan auren ‘ya'yayensu. To yana da kyau ‘yan uwa gabaki ɗayanmu, Allah ya ɗora mana nauyi. Hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Gabaki ɗayan ku makiyaya ne, kuma gabaki ɗayan ku za a tambaye ku kan abin da an ka ba ku ku kiwata. Allah ya baka ‘ya'ya kiwo ne, za ka ainihin kula da su. Kenan Allah fa zai tambaye ka, na baka ‘ya baka girmama ta ba, ka aurar da ita, ka bari ana cutar da ita. Kana sane ana cutar da ita a gidan miji amma baka ɗauki mataki ba. Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ka. Saboda matekunnan suna da rauni, duk yadda mace ta kai ta ka ba za ta iya wa kanta ba. In dai namiji na cutar da ita, ba ta iya kare kanta. Saboda haka nauyin kare ta akan wa yake? Akan iyaye, akan waliyanta, akan majiɓintanta. Su za su yi tsayin daka domin su ga sun kare mata ainihin haƙƙinta. Saboda akwai irin tambayoyi mai yawa da ke zuwa mana na irin cin mutuncin da mazaje ke wa mate. Wannan bai dace ba. Namiji ya ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa mace raunananniya ce. Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari. Sai manzon Allah ya kawo misali, ya ce wa inna a'waja shay'in fi dhil'i a'lahu. Ma'ana ƙashi wanda ya fi ainihin karkata a jikin bil'adam gabaki ɗaya ƙashin haƙarƙari ne. Sa'annan a ƙasusuwan haƙarƙarin wanda ya fi karkata shine ƙasusuwan da suke ta sama. Manzon Allah ya ce idan ka ce za ka miƙar da wannan ƙashi sai ka karya shi, ba zai taɓa miƙewa ba. Saboda Allah Subhanahu wa ta'ala bai halicce shi a miƙe ba.
In ka ce bari ka miƙar da shi, to karya shi za ka yi. Kenan mateku haƙuri ake yi da su. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificinmu mu mazaje, mu su ne mafifita wajen iyalansu, waɗanda suke kyautata wa mata. To yana da kyau a daina cutar da matekun nan, a ji tsoron Allah. Kada ka ga kai namiji ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ƙarfi, ya baka wadata, ita kuma raunananniya ce, musamman ma idan wani ya tabbatar da cewa wance ba ta da wajen zuwa, ko na sake ta babu inda za ta, ko in ta je gidansu ma za ta je ta shiga cikin wani wahala ne na daban. Wani namiji ya san da haka, sai ka ga yana ƙuntata wa matan akan haka. To wannan bai dace ba. Ka girmama ta, dokan Allah ne. Idan ka taka dokan Allah kuma, Allah Maɗaukakin Sarki zai taka ka. Idan Allah ya taka ka kuma ka taku, ba wanda zai iya cire ka ƙarƙashin takun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenan a ji tsoron Allah. Fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. In za ka riƙe da alkhairi, ka bi dokan Allah, to ka riƙe. Sai Allah ya rubuta maka lada. Sai ka samu ainihin alkhairi ranar tashin alkiyama. Amma ko idan ba za ka riƙe da alkhairi ba, to kai shika. Wannan shine abin da addini ya karantar. To a ji tsoron Allah, kada a riƙe mateku da cutar da su. Bai dace ba, ya haramta, ya haramta. Allah ya sa mu dace, Allah ka kare mu. Abin da muka faɗi na daidai, Allah ka yi mana sakayya.